Wato malamai suna cikin yanayi mai wahala sosai sosai sosai. Abin bakin ciki, galiban fiye da 75% al'umma, in an ga riga mai kyau a jikinsu ma, riga mai kyau ma su sanya, haushinsu ake ji. Da shehinmu da yake bayani, ina ce shehinmu ina nufin Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, sai ya ce ai aslan ma ita zakkan nan fa, in ka lura da nauyin da ke kan mutane, musamman malamai, ana magana ne kan malamai da za ga suna da abubuwa da yawa, suna da dukiya, suna da abubuwa, amma suna da nauyi da yawa na almajirai da abubuwa ƙarƙashinsu. In ka san nauyin da ke kansu na waɗanda suke ciyarwa da sauransu, ya ce to ai in dukiyarsu ne za a raba ta a cikin mabukatan da ke ƙarƙashinsu, ai ba su ma matalauta ne, saboda har yanzu ba su wuce su ma ba su zakka ba. Ban san ko an fahimta ba. Kamar yadda ake duba ma'adil na mallaka, a ce misali idan abin da ake kiyasin talauci, arziki ko talauci, ko abin da mutane ke samu, income na mutanen ƙasa. Kaga ai in kai albashinka $1,000 ne, amma kana da dependents guda 10 ko guda 9 ko zama ku 10, to samun ka ya koma $100 a wata. Ko ba haka? Tunda za a cikin ku 10, ka ne samun dala ɗari, kowane kuma ɗaya daga cikin dependents ɗin ka shi ma $100, sai ku koma matsayin $100 daga matsayin $1,000. Ina fata an fahimta. To yawancin malamai, yawanci mutane daga cikin abin da ban sani ba shine maganar da na so ya ma abi ni bashi gobe kan wato halin da malamai ke ciki saboda irin abubuwan da suka faru da a kwanakin nan da dai maganganu masu faɗi. Wato malamai suna cikin yanayi mai wahala sosai sosai sosai. Abin bakin ciki, galiban fiye da 75% al'umma, in an ga riga mai kyau a jikinsu ma, riga mai kyau ma su sanya, haushinsu ake ji. Don me za su sa riga mai kyau suna malamai? Kuma cikin al'umman nan kila 5% ne ke tuna su, cikin 100 5 ne ke tuna su su ba su, 95 ɗayan biyu, ko suna tunanin ai akwai wasu masu ba su, ko a'a ai saboda ya sa riga mai kyau bai buƙata, ko yana da mota mai kyau bai buƙata. 5 ne cikin 100 har za su iya tuna malam su ba shi cikin 100n nan. To kuma duk abin da ya yi, duk abin da ya yi sai an tuhume shi. In ya shiga mota mai kyau, me ya haɗa malamai da wannan? In ya sa riga mai kyau, me ya haɗa? Ba kai ka ba shi ba, baka san yayin ya samu ba, muna fata ta halal ya samu. Saboda haka suna cikin wani irin yanayi na tuhuma na al'umma. Sannan ƙari akan wannan, gani ake yi a ƙwanƙwasa ƙofan malami a karɓa wajibi ne ya bayar. Da yawa daga masu karɓa ma zato suke yi an ba shi akwatin kuɗi a gida ya jira masu karɓa su zo ya ba su. Dole ne in an zo a baya. Kai attajirai ma na san masu rifarin zuwa malamai, wallahi na sani. Sai ya zo ya ce maka ya je wajen wane ne ya ce ya zo wajenka. Manyan attajirai ya ce ya zo wajenka, ko dan kawai tahallus, ko dan shi kanta attajirin yana zaton akwai wani account na baiwa mutane abubuwa irin wannan. Ya kaga ashe malami ya fi kowa cancanta a taimake shi ta wannan fuska, domin abin da ke zuwa wajensa, abin da ke kawai mutane kallon me yake samu suke, ba su kallon shi kuma me yake ciyarwa ba. Na san malamai waɗanda a gidansu kullum buhunna ake dafawa. Akwai malami da na ji labari an yi rubu ƙarn shekara nisfu ƙarn shekara 50 a gidansa, tukunyan gidansa bata mutu ba. Alaran ma zan tambaye ka ka tabbatar mu wannan dan gidanku ne. Tukunyan gidansa bata mutu ba shekara 50, bata taba mutuwa ba. Allahu akbar. To ka gani shekara 50 ba a taba kashe wutan girki a gidan ba. Allah ya kai mu gobe insha Allah in ƙara tafsili kan wannan. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Abubakar Al-Miskin nake nufi da cewa wani malami. Sheikh Abubakar Al-Miskin a Borno.